أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Ka shigo Rasulullahi.
إياك نعبد.
Wa tasamu bika al ainihin duk wani mai daraja to yana yin daraja ne da kai ya Rasulullahi. Kuma waɗanda ma suka shuɗe to ana tunanin, suna tunanin dama a ce cikin su ka zo. In wagga ta wuce baka zo ba, wadda za ta sai ta gurin inda ma cikin ta ka zo. Da zo wani malami ya muna bayanin Annabi Musa alaihi salamu ya yi gurin da a halicce shi cikin al'ummar annabi. Allah ya ce masa, a'a, ai ban shirya haka din ba. Eh, gaskiya ne. To nan malaman sufaye sai suka yi bayani ga wannan aya, suka ce ai sanadiyan wannan abin da Annabi Musa ya ta nema ga Ubangiji maɗaukakin sarki shine saukan aya fa khudh ma ataituka wa kun min shakirina. Ka riƙe abin da muka baka ya Musa, ka zan cikin masu godiya. Shikenan. To wani malamin sufi bawan Allah ya ce ai wannan abin ya sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji, ya haɗu da Annabi Musa a can inda ya taimai nasiha cewa shi koma a rage, shi koma a rage. To ba wannan ɗaya suka yi ba, sun yi wata ganawa. Ya ce, Rasulallahi, ka ce ainihin malamai cikin al'ummarka ka an biya ubani Isra'ila na al'umma na, yaya an kai haka? Sai annabi ce gaskiya ne, na faɗi haka. Sai ce to Rasulullahi, guda min ɗaya. To nan malamai su fasara biyu. Wasu suka ce an halarto ma Annabi Musa alaihi salam da ruhin Shehu Gazali hujjatul Islam. Wasu kuma suka ce a ai Shehu Tijjani ne, amma dai na Gazalin shi gaskiyar lamari. Saboda haka da aka halarto masa da wannan, sai ya tambayi Shehu Gazali wata tambaya. Shehu Gazali da ya bashi amsar tambayar, sai ya ƙara mai da abin da bai tambaye ba, ya sake ƙara mai da abin da bai tambaye ba. Sai ce a'a, kai ga abin da na tambaye ka guda, ka faɗa mini da yawa, ya an ka haka? Sai ce annabin Allah, lokacin da Allah ya tambaye ka ma tilka bi yaminika ya Musa, ai sanda an ka tambaye ka me yasa kai ƙari? Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya Gazali ce iddab ta'addab huwa rasul nabiyyu rasul mursal. Yace kai ladabi, wannan annabi ne, manzo ne, kuma ulul azmi. To wannan kaji kadiyar da ta auku kenan, kamar da malaman sufaye suke bayani. Mu je malam.
نسب تحسب العلا بعلاه قلدتها نجومها الجوزاء وبدا للوجود منك كريم من كريم
آباؤه الكرماء. Yace wa ba da minka ya Rasulullahi, abu ya bayyana gare ka na cewa kai mai girma ne, kuma daga mai girma kake. Aba'uhu, ma'aifansa, kurama'u, su ma manyan mutane ne, ba ƙanana ba ne.
نسب تحسب العلا
بعلاه قلدتها نجومها الجوزاء. Yace nasabin wato wani irin dangane ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin buruj na kwanukan wata, kamar yadda masu hisabi suke gwada taurari, taurariya kaza ita ce kaza, taurariya kaza ita ce kaza. To akwai wata taurariyar da ake ce ma Jauza'u cikin wani burji. Wannan Jauza'u din tana ba da haske ƙwarai ga ainihin sauran taurari. Muna ce mata kaza mai ɗiya. Za a ga taurari ɗan wata sun kewaye ta haka, ko wani da haskensa, babu wanda za a gan dushi dushi. To shi ne ce ai wannan ratayen da an kai ma wannan taurariya na waɗannan taurarin, to daga annabi aka samo shi. Ina fata an fahimci magana ko? Kallatar hannu jumu hal jaza'u, an rataya ma taurarin jaza'u ne ga waɗannan taurarin duka. To ya rasu da daga gare ka ne an kaɗe hasken. Eh, mu je.
حبذا إكد سودد
وفخار أنت منه يتيمة الأسماء.
Ya ce to haka misali kamar rataye na mata, da akwai abin duniya, mun iske uwayenmu da sauran yannanmu suna samun zinari tsintsansa a ƙera musu a ƴan ƙanana ƙanana haka, sai a samu babban guda sai a sa tsakiya, to sai a jero su haka. Kai da gani ka san wannan babban inda za a narke shi duk na sai ƙananan da gaba ɗaya. To haka wanda ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Wannan ya shabba Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa, to kamar wannan ikidu ne, rataye ne da an ka yi mamaci, amma an sa wani babban zinari tsakiya, sauran kuma ga sunan ƙanana ƙanana ne, su ma zinari ne amma dai ba su kai wancan ba.
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه
Lailatul gara'u. Ya ce wa mahayyaka ya Rasulullahi, magananka, ma'ana fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ninka ko shamsu mudi'un, wata irin rana ce wadda take kyalkyalniya, ta fito da hasken ta tangaram.
أسفرت عنه
Lailatul garra'u, wanda shi ke dare na farin wata, to kai ka san bai kai wannan hasken ranar ba. Garra'u, farin wata mai haske, ma'ana ɗan daren 14, to kai ka san bai yi hasken ranar da ta hito tangargan, babu girgije, babu kuma girgije ba. To nan ma da haka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa ma tukun, ba ma mutane ba tukuna.
ليلة المولد الذي كان
للدين سرورا بيومه وازدهاء. To nan ya gama siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk irin abin da Allah ya bashi na haske, da kuma tabbatarwa da cewa duk wani mutum wanda zai ɗashi wani haske, to ga Annabi ne zai ɗasa. To yanzu zai yi magana aihuwa, sai ce lailatu ko?
ليلة المولد الذي، ليلة المولد
الذي كان للدين سرورا بيومه وازدهاء. Yace a daren da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, daren 12 Litinin.
كان سرور.
Kana Sururu, wato farin ciki ya kasance biyaumihi a wan
سرور. وازدهاء.
Na zuwa.
كان للدين بيوم.
Sururan Yau to lailatun kana liddini surura, dare ne wanda ya zama na farin ciki wato ga addini. Rannan addini ya yi farin ciki, shi a farkon farin cikin addinin Allah. Ina fata an fahimta ko? Wasu ha.
وتوالت بشرى الهواتف.
A wasar ta da nan tukuna ko?
ليلة
مولد الذي كان للدين سرورا بيومه وازدهاء. Yace lailatul maulidin lazi kana lidini surura, daren aihuwan wannan da ya zamo farin ciki da murna ga addini, biyaumihi, da ranarsa, wazdiha'u, da kuma dai ƙarin farin ciki.
وتوالت بشرى الهواتف.
An kada wuli da Mustafa wa haƙal hana'u. Yace bushurul hawatif, wato bushara na hatif. Abin da ake cewa hatif shine magana wadda ka yi ta amma baka gama yin ta ba. Ina fata an fahimta ko? To da kalmar Larabci shine hatif. Maganan nan ta aljani ce ko ta mala'ika ce ko ta wane ne, to hatifi ne. Daga sama kake jin magana amma ba ka gama shi ba, to shi ake ce ma hatif. Saboda haka suka ba hansar suna hatif. An fahimta ko? To.
وتداعى.
A'a, mu koma ne.
وتوالت
بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق
الهناء.
Wannan bayanan da ba a ganin masu shi yana jerantuwa. Ko wani hatifi zai zo ya gaya wa Aminatu, kin yi arziki, za ki haifi wanda duk duniya ba aika masa ba, kuma Allah bai yi. In wanga mai wanga magana ya wuce, wanga mala'ika ya zo ya wuce, wani ya dawo. Sannan su kansu aljannu suna baiwa ƴan uwansu labari. Gaba malam zai bayani cewa lalle lalle yanzu al'amari da ya canza, kamar yadda suke wata cikin Qur'ani ko inna la nadri a sharru urida biman fil ardi amara da bihi rabbuhum rashada. Duk irin waɗannan bayanai dai Shehu ya waƙe su cikin waƙa hamziya. To shine ce wata wallan bushral hawatif, wato bushara na hatifi yana bibiyan juna, an kadau da Mustafa cewa haƙiƙa an aifi abin zaɓi, wa haƙƙal hana'u, kuma haƙiƙa murna ta tabbata, ta cancanta a yi ta.
وتداعى إيوان كسرى.
ولولا آية منك ما تدع البناء. Yace iwanu Kisra, katangun Kisra ko sorayensu haka, irin sorayen da ake muci irin na ƙasa. To an ce sun fi shekara 100 nawa suna nan wasu, saboda irin ginin mutanen su suka yi abinsu. To an amma da Shehu Musu da ce ai sun tsage, ba a taɓa ganin tsage wasu ba, amma ran nan sai suka tsatsage katangar Kisra ma sai ta tsatsagewa. Ya ce walaula ayatun minka, in ba don wata aya ba da gare ka ya Rasulullahi, mata da albina da wannan gini bai tsage ba.
وغدا كل بيت نار.
وفي كربة من خمودها وبلاء. Yace wagada kullu baitin fihi naru, duk wani gidan da adda wata wuta irin ta tsayi wanda ake kunnawa, to gaba ɗai wutar ta mutu. Kuma sun tabbata wannan mutuwar wutar, to akwai wani abin da ya faru wanda ya kawo mutuwar wutar. Kurbatu, kuma an samu tsabar baƙin ciki ga mutuwar wutar da su masu wutar. Wa bala'u, suna kuma ganin wani bala'i ne ya faru a an ka wutar ta mutu.
وعيون للفرس.
Gara balkana liniranihim biha idfa'u. Yace wagadat ko Wa uyunu, idanun ruwa na ƙoramar Sawata a can ƙasar Farisa.
وعيون.
An fahimta ko? Garat, sun ƙwahi.
لنيرانهم فهل كان
Wa hal kana liniranihim biha idfa'u.